Anani ce, ga tanan ga tananku. Gimbiya Kulsum kenan, wato 'yar sarkin garin Langa-Langa. Gimbiya Kulsum kyakkyawar budurwa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana da kirki sosai, amma tana da son wasa. Ba ta fiye ɗaukan abubuwa da mahimmanci ba sabida tsananin son wasa. Wasan da ta fi so shine wasan 'yar ɓuya. Tana son wasan 'yar ɓuya. Shin kun san wasan 'yar ɓuya? Wannan wasan da ake cewa odi odi o maman Ladi o ta ci amala o mai gudu ya gudu mara gudu ya tsaya. An shirya? A'a. An shirya? A'a. Sabida wannan wasa, Kulsum ta sa aka gina mata gini mafi tsawo a wannan gari domin idan ta hau ta ringa ganin duk abin da yake faruwa a masarautar tasu. Kuma idan tana wasan 'yar ɓuya da ƙawayenta, idan ta hau wannan gini mafi tsawo, dole duk inda suka ɓuya za ta hango su. Sarki yana matuƙar son ɗiyarsa. Abu ɗaya kacal da yake damunsa game da halayenta shine wannan yawan wasa da take so. Yana ganin wasannin da Gimbiya take yi ya fi ƙarfin shekarunta. Ga ta nan budurwa ta isa aure, amma ba wannan ne a gabanta ba. Kullum ita dai wasa, wasa. Ya kira ta ya ce, "Ya ke Gimbiya 'yar sarki jikar sarki, ya kamata fa a ce ki fidda mijin aure." Sai ta ce, "Baba, aure kuma? Ni dai kawai a bar ni in ta wasan 'yar ɓuyata." Sarki ya ce, "Wasan 'yar ɓuya? To ina jin ma in auren zaki wannan yarinya sai dai ki auri mai wasa irin naki." Sai ta ce, "La baba, to shikenan yanzu zan yi aure amma ba zan auri kowa ba sai mun yi wasan 'yar ɓuya da shi." Sarki ya ce, "Wasan 'yar ɓuya kuma?" Ta ce, "I baba, zan sa mutum ya je ya ɓuya a duk inda yake tunanin ba zan gan shi ba. Idan na gan shi ba zan aure shi ba. Idan ban gan shi ba har na furta kalmar na haƙura, to shikenan shi zan aura." Sarki ya ce, "Anya kwa kina da hankali? Idan kika ci gaba da wannan rayuwar, to ina gaya miki Kulsum, ba za ki aure ba sai dai ki auri kwaɗo." Ta ce, "Kwaɗo kuma baba? Ba za a yi haka ba." Sarki ya ce, "Ke Kulsum, ina ganin ki kamar kina da hankali, ashe da sauranki." Ta ce, "La baba, ina da kaifin basira fa. Wannan wasan 'yar ɓuyan idan mutum ma ba shi da basira ai ba zai iya yin ta ba." Sarki dai ya zuba wa sarautar Allah ido. Lallai Gimbiya Kulsum akwai ta da wasa. Tuni sarki ya sa aka yi shela, aka gaya wa mutanen gari cewa Gimbiya Kulsum, wato 'yar sarki, jikar sarki, ta shirya domin ta yi aure, amma fa akwai sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine duk wanda zai aure ta sai an yi wasan 'yar ɓuya da shi. Idan ya ɓuya a duk inda yake so, ita kuma za ta hau kan gininta mafi tsayi da aka gina mata a wannan gari. Za ta leƙa, idan ta gano shi babu zancen aure, in ba ta gan shi ba har ta furta kalmar na haƙura, to shi kenan sai a zo a yi aure. Mutane kuwa da suka ji wannan shela ko sai mutane suka fara zuwa daga garuruwa daban-daban. Wani ya je ya ɓuya a bayan bishiya a cikin daji, wani ya shiga cikin kasuwa ya ɓuya a ƙarƙashin kanta na masu kasuwa, wani ya ɓuya a bayan ga su nan dai mutane duk inda mutum ya je ya ɓuya. Sai ya fara odi odi o maman Ladi o ta ci amala o mai gudu ya gudu mara gudu ya tsaya, an shirya, an shirya, an shirya. Ita kuma Gimbiya Kulsum sai ta hau kan wannan gini da ta sa aka yi mata mafi tsawo a cikin garin, sai ta ringa hangawa. Tana da wata na'ura wanda ake hangen nesa da shi, sai ta ringa hanga wannan na'urar har ta gano mutum. Tana ganinsa sai ta fashe da dariya ta ce, "Ba ga ka ba a bayan bishiya," ko ta ce, "Ba ga ka ba a ƙasan kanta, ba ga ka ba a cikin guri kaza, ba ga kaza." Haka dai duk samarin da suke zuwa, masu kuɗi, 'yan kasuwa, 'ya'yan sarakuna. Matuƙar ta hau kan wannan gini mafi tsawo kuma ta haska wannan na'urar nata na hangen nesa, to fa za ta hango ko wane ne kuma duk inda ya ɓuya. Ga wani nan shi ma ya ɓuya a cikin kasuwa, amma duk da haka sai da Gimbiya Kulsum ta sa wannan na'ura nata ta hango shi. Wannan ma da kuka gani ɓuya ya yi a cikin kasuwa shi ma, amma fa duk da haka Sai da Gimbiya Kulsum ta hango shi. Ana haka labarin Gimbiya Kulsum ya bazu a wasu ƙasashen da ke ƙetare, har wani ɗan sarki wato Yarima Abid ya ji labarinta. Ya ko sha alwashin cewa sai ya auri wannan gimbiya, sai ya je ya ɓuya a inda ba za ta taɓa ganinsa ba. Ya kama hanya daga ƙasarsu, ya hau dokinsa wanda ya fi ƙauna, ya fara sukuwa, ya shiga dazuzzuka da dama, ya yi kwana da kwanaki yana tafiya. Sauran kaɗan ya ƙarasa garin su Kulsum. Yana cikin tafiya, kawai sai ya ga malam buɗe mana littafi ya maƙale yana "Don Allah a taimake ni, a taimake ni." Wato wannan malam buɗe mana littafi ya kakare ne ya kasa tashi saboda wani abu da ya danne masa fuka-fiki. Da Abid ya ga haka sai ya je ya cire wannan abin da ya danne masa fuka-fiki ya ce, "Malam buɗe mana littafi, tashi kai tafiyanka abinka." Sai malam buɗe mana littafi ya ce, "Na ko gode ɗan sarki da ka taimaka min, kuma ni ma na yi maka alƙawari cewa duk lokacin da kake neman taimako idan ka zo gurina zan taimaka maka." Shikenan Abid ya yi dariya ya ce, "To na gode." Suka yi sallama da malam buɗe mana littafi ya ci gaba da tafiyarsa. Can yana cikin tafiya sai ya hango wani zomo a kwance, wani reshen bishiya ya faɗo ya tokare shi ya kasa tashi. Zomon nan yana "A taimaka min, a taimaka min." Kaɗan kenan daga cikin jin daɗin da yaran Anty Anani suka yi a Anani and Kids Fun Fair da muka yi da ƙaramar sallah. Yaran Anty Anani sun yi swimming, sun yi skating, sun yi virtual reality games, an yi PS5, mun yi outdoor activities da yawa, kuna ganin games ko? Kuma an ci kyaututtuka, an tafi gida da gifts. Sai dai yara da yawa ba su samu damar shiga ba saboda tickets sun ƙare. Yaran Anty Anani suna da matuƙar yawa, masha Allah, masha Allah. Sabida haka da babbar sallah in Allah ya yarda za mu sake fun fair ɗin nan namu da muka saba, amma wannan karan kwana 2 za mu yi muna yi saboda yawan yaran Anty Anani. Za mu raba abin biyu, wasu su zo yau, wasu su zo gobe, duk dan yaran Anty Anani su samu su wuni suna shaƙatawa. Yawwa, za mu yi fun fair ɗinmu ranar 30 da 31 na watan Mayu, wato May kenan, kwanaki kaɗan ga babbar sallah. Yaran Anty Anani, wannan karan ma kamar yadda aka saba za ku yi activities da yawa, swimming ɗin ne, skating, video games, swinging da dai sauransu. Kuɗin shiga ga kowane yaro ₦3,500. Domin siyan tickets ɗinku, ku tura kuɗi zuwa wannan account ɗin da kuke gani, sannan ku turo min receipt ɗin a wannan lambar a manhajar WhatsApp kamar yadda kuke gani. 'Yan albarka, ku sa a siya muku da wuri kafin tickets su ƙare. Sai na gan ku. Abid da ya ga haka sai ya je ya samu zomon nan ya ɗaga wannan reshen da ya faɗo. Zomon nan ya tashi zumbur, ya yi wa Abid godiya, sannan ya yi wa Abid alkawari cewa a duk lokacin da yake buƙatar taimako, matuƙar ya kira shi zai amsa kuma zai zo ya taimaka masa. Abid ya yi murmushi ya gode wa zomo ya ci gaba da tafiyarsa. Can Abid yana cikin tafiya sai ya hango wata mikiya. Yunwa ya ci ya cinye mikiyan nan, sauran kaɗan mikiyan nan ta mutu. Da Abid ya ga haka sai ya ɗauko guzurinsa ya sanwa wannan mikiya. Mikiya ta ci abinci ta ƙoshi, amma kafin ta tashi fur ta tafi sai ta yi wa Abid godiya, sannan ta yi masa alkawari cewa a duk lokacin da yake buƙatar taimako, matuƙar ya zo inda take kuma ya kira ta, za ta taimaka masa. Abid ya yi murmushi ya gode mata sannan ya ci gaba da tafiyarsa. Sannu a hankali Abid ya ƙaraso gidan sarki, wato gidan su Kulsum kenan. Dogarawa suka tare shi suka yi masa tambayan dalilin zuwansa, ya gaya musu cewa shi ma ya zo ne neman auren Gimbiya Kulsum kuma a shirye yake domin ya yi wannan wasan 'yar ɓuya da aka ce dole kowa sai ya yi kafin ya samu daman aurenta. Aka je kuwa aka sanarwa Gimbiya Kulsum, ta ce, "To ai shi kenan, ga guri ga mai doki, kai ma ka zo ka jarraba, idan har na hango ka to shi kenan zancen aure babu shi, idan kuwa na kasa ganin ka har na furta kalmar na haƙura to shi kenan duk inda kake sai ka zo mu yi aure." Abid ya ce, "To na yarda." Da Abid ya fita daga cikin fadar mahaifin Kulsumu sai ya je ya samu wannan mikiya ya ba ta labarin abin da ya faru. Ya ce, "Mikiya, ina buƙatar taimakonki, ki ɓoye ni saboda idan ta hau wannan gini nata kar ta iya hango ni." Mikiya ta ce, "To shikenan Abid, Mu je in ɗauke ka in kai ka can saman gidana, sai in buɗe fiffike na in ɓoye ka a ciki. Na tabbata ba za ta iya hango ka ba. Sai kuwa Mikiya ta ɗauki Abid suka yi sama fir har suka je gidanta. Sai kuwa ta buɗe fiffikenta mai girman gaske sai ta lulluɓe Abid, amma kash, bata sani ba ƙafafunsa suna waje. Ita kuma Gimbiya Kulsum sai ta je ta hau saman wannan gida nata mafi tsayi a wannan gari, ta ɗauko na'urarta ta hangen nesa ta kafa a idonta. Sai ta fara odi odi o maman Ladi o ta ci amala o, mai gudu ya gudu, mara gudu ya tsaya, an shirya, an shirya, an shirya. Da ta ji shiru kawai sai ta hanga, bata ma yi wani wahala ba, can ta hango ƙafan Abid a ƙarƙashin wannan mikiya, ta fashe da dariya. Sannan ta sauko ta je har inda yake, ta je ta zaƙulo shi ta ce, na ganka. Sai Abid ya ji babu daɗi ya ɓata rai ya ce kash, shi kenan. Amma sai wani abin mamaki ya faru. A karo na farko Gimbiya Kulsum ta yarda za ta ba wa Abid wani daman domin ya sake jarrabawa. Ta ce zan sake baka wani daman, wannan karan idan har na hango ka shi kenan ba zan aure ka ba. Sai ya ce to. Sai ya yi maza ya je ya samu wannan zomon ya ba shi labarin abin da ya faru, kuma ya gaya wa zomon cewa yana buƙatar taimakonsa. Zomo ya ce to shi kenan. Zomo kuwa sai ya kama haƙa rami, ya dinga haƙawa yana haƙawa sai da ya haƙa wani rami mai zurfin gaske. Shikenan kuwa sai ya ce Abid ya shiga cikin wannan rami. Da Abid ya shiga ramin nan sai zomo ya ɗebo furanni ya zuba a kan Abid. Sai dai bai sani ba cewa hulan Abid yana nunawa. Kamar yadda Gimbiya Kulsum ta saba, sai ta dai ta hau kan wannan gini sai ta fara leƙawa tana odi odi o maman Ladi o ta ci amala o, mai gudu ya gudu, mara gudu ya tsaya, an shirya, an shirya, an shirya. Shikenan da ta ji shiru sai ta ci gaba da hangawa. Da farko ta ɗan sha wahala. Can kawai sai ta hango hularsa a ƙasan wannan furannin, ta fashe da dariya. Aiko tana zuwa gurin sai ta ɗaga furannin nan sai ga Abid ya fito ransa a ɓace. Ya ce shikenan na rasa damar auren Gimbiya Kulsum. Sai ta ce to tsaya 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 tsaya, zan baka dama ta ƙarshe. Amma daga wannan damar da zan baka idan har na ganka to shikenan sai da ka koma garinku, ba zan aure ka ba. Ya ce to na yadda, ya yi mata godiya. Wannan karan sai Abid ya je ya samu Malam Buɗe Mana Littafi, ya yi wa Malam Buɗe Mana Littafi bayanin damuwarsa kuma ya gaya masa cewa yana buƙatar taimakonsa. Sai Malam Buɗe Mana Littafi ya ce to ina da wani magani da zan baka ka sha, kana shan wannan maganin zaka rikida ka zama kwaɗo. To ko za ta yi neman duniyan nan ka tabbata ba za ta taɓa iya ganin ka ba. Abid ya yi godiya, nan da nan ya karɓi wannan magani a hannun Malam Buɗe Mana Littafi ya sha, ai kuwa nan da nan ya rikida ya zama kwaɗo. Gimbiya Kulsum kamar yadda ta saba ta hau kan wannan gini ta dinga odi odi o maman Ladi o ta ci amala o, mai gudu ya gudu, mara gudu ya tsaya, an shirya, an shirya, an shirya. Ta dinga yi, ta dinga yi odi odi o maman Ladi o ta ci amala o, mai gudu ya gudu, mara gudu ya tsaya, an shirya, an shirya. Ta dinga yi. Da ta gaji bata gan shi ba, ta dinga haskawa bata gan shi ba, ta gaji, ta sauko ta dinga zuwa ko ina tana leƙawa ko ina, ta gaji ta gaji. Kawai sai ta ga wani kwaɗo, sai ta ce wa kwaɗon dalla tafi ka bani guri, ni ba kai nake nema ba. Shi kuwa Abid daman shi ne kwaɗon nan, sai ya yi dariya a zuciyarsa. Sai ta binta, sai ta ce me kake ta bi na? Wa ya sani ma ko maganar da baba yake yi ne cewa wata ran sai dai in auri kwaɗo. To shikenan ai ko in dai ban ga wannan Abid ɗin ba shikenan magana ta ƙare. Na haƙura. Daman sharaɗin shine da ta furta kalmar na haƙura to wannan saurayi shi ya ci wannan wasa. Ai kuwa tana cewa na haƙura sai Abid ya rikida daga wannan kwaɗo ya zama kyakkyawan Abid ɗinsa. Sai ta tsorata ta ce kai daman kai ne Abid? Ya ce ai daman na gaya miki sai na yi ko menene domin na cinye wannan wasa domin na aure ki. Ai kuwa ta ji daɗi a ranta. Ta samu mijin aure.
Ta ko cika alƙawarinta, aka ɗaura mata aure da ita da Yarima Abid, aka yi gagarumin biki. A tarihin bikin langa-langa ba a taɓa yin biki wanda ya shahara kamar bikin Abid da Gimbiya Kulsumu ba. Da ba don kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.